Assalamu alaikum jama'a. Yau za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na uku. Wata fitsari ya matso ni, gashi ina tsoron shiga toilet ɗin school saboda an ce matattaran aljanu da mayu kenan. So I decided in fito wajen makaranta in yi fitsari na in koma sama-sama na rinƙa jin hayaniyar students suna zage-zage. In bacin zaman makarantar watan nan, ƙazamar bamagujiyar ta isa ta hana mu shiga ɗakin mu kwanta. Jema a gefen kwata, sauro sai cije mu suke a duhu. Inda a gida ne, da yanzu kana lulluɓe a cikin bargo, AC ko room warmer na hura ka. Amma shegiyar halittar nan sai ta ƙare a gungure a ƙasa kina shaƙar mosquito coil, kina ma 'yan makaranta gadi. Ji na yi kawai ba zan juri zagin ba. Na ƙosa in san wace mai zarran zagin nan. Wata 'yar gidan masu kuɗin ne. Saɗaɗawa na yi saɗaf-saɗaf na ɗaga ƙofar a hankali na buɗe na shiga ɗan hub ɗin da suke kwanciya, sai su kullo ƙofar da zai sada ka da waje da bolt. Mu kuma ana barin wanda zai sada ka da hostel a buɗe saboda yara masu complain cikin dare. Kallon gefenta na yi na ga tana ta shaƙar barcinta har da munshari. Kawa baki na yi, "Kaga muguwa, kina barci yaran mutane na waje." Saboda ba yaranki ba ne ai dole. Zare sakatan na yi a hankali na buɗo ƙofar na fito na riƙe kwankwaso. Da fari yaran tashi suka yi buu, kowa ya gudu. A tunaninsu ko ta ji zagin ne ta zo ta yi detecting faces ɗinsu, gobe ta kai su ƙara. Oya come on, waye mai zagin nan ‘yar uwarmu? Masu kwanan danshin AC, biko patronize others so that I can allow you guys to pass. Dama ni ɗan masu kuɗi ɗan uwanmu nake ce masu saboda izgilanci. Tima da ta fara ɗaukan muryarta ne ta yi saurin zuwa gabana, cikin raɗa ta ce, "Rumi, ni ce, please ki bar ni in wuce kin ji." Harara na banka mata, "Ina kika je? Wa ya ce ki dare?" Bakinta na rawa ta ce, "Wallahi wajen wani doctor na je ya koya min karatu. Gashi karatun yau ya yi shuga, shine na saɓa lokaci." Sai da na kaɓa baki na hura hanci kafin na ce, "Ohon miki, in ma irin na wa'incan 'yan ɗakin da suka bani cin hancin abinci kika yi, ni babu ruwana. Yanzu je ki ce musu kowa ta zo a hankula ta faɗa min mai ya tsayar da ita ta yi dare, sai ta wuce." Saɗaf kowa ya zo ya dinga girba min ƙarya, ni dai ina kallon su har suka gama wucewa kana na tsaya kulle ƙofa. Ina rufewa na ga ta farka, tala ƙafa na yi zan gudu. Ta yi saurin damƙen min hannu. "Who are you? Waye ya baki izinin taɓa min ƙofa? Ai kuwa za ki sha gwale-gwale gobe a security office. Ban sunanki." Ƙin magana na yi, sai hura hanci nake ina jan iska ina fesarwa kamar. Ba za ki faɗa ba? To bari in kunna toci in ga fuskarki, gobe har aji zan zo in zaƙulo ki. Wayo na yi na kai ƙasa kamar zan ba ta haƙuri. Kawai na ɗebo ƙasa na sheƙa mata a ido. Cika ni ta yi da sauri ta buɗe duk maƙoshinta ta fashe da ihu. Ni ko na ci ƙafa, me na ci ban baki ba. Na yanka da gudu na je na shige ɗakinmu na kulle ƙofa. Ina leƙe ta saƙon ƙofa. Ina kallo warden suka fito da sauri, ɗalibai da suka jiyo ihun nan aka taitaye ta aka yi ta bakin tap. Da ita aka tari idonta, ruwa na shata ta a kanta ta jiƙe jagwab, da ƙyar aka wanke idon. Ni kuwa har da ni cikin ɗalibai masu kaico-kaico wanda suka san ni ce ana ta nuna ni ana dariya. Security nan da aka shimfiɗa mata tabarma a waje Mas'ud da ashar take ta yi. Wai idan har ba a gano wacce ta mata wannan iskancin ba, to tabbas za ta daina shifting a female hostel ɗinmu. Wani ihu ɗalibai suka ɗauka suna shima wacce ta yi albarka. Saboda kaf cikin security ba mai tsananin ta, gashi ba ta amsar cin hanci. Da ƙyar muka watse na wuce ɗaki na jawo laptop ɗina na haye gado na fara sana'ata, wato game. Ba zato Tima ta zo gefen gadona ta zauna ta dafa kafaɗata. "Mun gode ƙawarmu, kina da kirki and you deserve to be a nurse since you can sacrifice for the sake of your friends. Gashi kin iya pretending kin watsa wa muguwa ƙasa kuma har da ke a masu jaje." Kallonta kawai na tsintsire da dariya. Ai wai ke kin ɗauka saboda ku na buɗe ƙofa? Abu biyu ya sa na yi, shine in ga iyakanta kuma ina nemo wacce ta zage ta. Fine, I got all. Oh, ah, yes, I'm a big pretender. Worrisome, I definitely know myself, although I don't want to initiate my habit soon like this saboda wata rana gobara ne zai tashi a hostel ɗin nan. Yawwa, ke kuma da kika je kika yi iskanci aka baki kayan nan, ko ki bani cin hanci na irin na wancan 'yan ɗakin da na kama su suna iskanci, ko kuma gobe in kai ki gaba, don wallahi kanwa baya jiƙuwa a bakina. Zaro ido Tima ta yi wai za ta daki ruwan cikina. Su waye suke iskancin? Maƙwabtan nan namu mana, masu ɗararraku in dare ya yi, yau ko na leƙo su ta ƙofa na ga abin da suke yi. Amma dai ba zan faɗa wa kowa ba tunda sun bani fried rice. Zainab da sauri ta miƙe zaune. "Haba Nadiya, me yasa kike wauta ne irin haka kamar 'yar fari? Kin rufa musu asiri kuma gashi kina faɗa mana mu shida.
Anjima ma mutum 20 za ki faɗawa. Gaskiya ki canja hali. Allah yana son mai rufa ma wani asiri. Attakbir! Sannu malama, a nemo miki mic ne? Ina jin wa'azi kike jin yi a daddaren nan. A gidan wa na tona masa asiri? Kawai saboda na bata labari? Wai ma shin me ya watso kunnen ki nan? Shiru kawai tayi ta ƙyale ni saboda ta lura da ni ɗin gardamammiya ce, ba zan kuma taɓa yarda a na yi laifi ba. Adams aboki ne ga Dr. Jabir, sanadiyyar abotarsu kuwa ya samo asali ne saboda yawan zuwa counseling wajensa akan laluran da yake fama da shi na matsananciyar sha'awa. Yau da ya gaza samun mafita, sa'annan matan da ake yo masa gwanjarsu still ba su yi masa ba, bare ya bi shawararsa da ya ce ya yi aure, don haka ne ya sake komawa. Cikin ƙwalisarsa ya shigo cikin asibitin kamar yadda ya saba, ya bi bayan motocin doctors ɗin ya faka nasa, ya kwashe 'yan awanni yana amsa waya kafin ya fara haɗa kan wayar salulansa zai fito a cikin motar. Wasu gungun nurses ne da fararen uniform suka biyo hanya ɗu kusan su bakwai, sai securitai biyu mace da namiji biye da su. Kaf cikinsu ba ka jin muryar kowa sai na mace ɗaya, murya ƙalƙal ga zaƙi da ƙaran masifa. Kawai magana yake ji ɓarar baya ko fahimtar mai take cewa sai hayaniyar da ya addabar masa kunne. Bai ankara ba a cikin wannan baƙon lamarin ya ji an dokan masa bamban mota, ji kake bam bam. Wallahi rantsuwar musulmi kenan ko? Yarinya wani abu ya same ni sai na ci uwarta, za mu yi dambe sai dai a kore mu duka kuma ke ke da asara don ni dama babana ya ce in yi nursing, architecture nake so in zama. Kashe ta yayi da ido har suka wuce, lallai bulƙutuwa ce sai tsiya. Da sauri ya ja tsaki. Bullshit, Allah ɗaya gari banban. Dama ana masu ƙiba da faɗa? This is odd actually. Sai dai ya tabbatar sun ɓace sannan ya fito ya duba bayan motarsa ya ga bai lotse ba. Daga nan ya wuce ofis ɗin Dr. Jabir. Ganin ƙofar yayi a kulle, ga mutane na jiransa a waje, kuma wai an ce yana ciki a jira sa. Shi kam ganin ai sai da suka yi waya kuma ya san da zuwansa, don haka bai tsaya neman izini ba ya danna kai cikin ofis ɗin. Subhanallah, me zai gani? Baya yayi da sauri ya maida ƙofar ya rufe da gudu gudu. Sauri sauri ya je motarsa ya faɗa back seat yana ta addu'a a ransa. Ya tsare sa da faɗawa sharrin zina. If not zina a office? A take miƙinsa ya taso da sauri ya dafa maransa, wani irin zufa na tsatstsafo masa kamar zai mutu. Cikin sauri ya miƙe hannu a kunne motar ya ƙure AC ya ci gaba da juyi a bayan motar cikin mawuyacin hali. A ofis kuwa mai Dr. Jabir yake yi? Su Kausar ne a ofis ɗinsa, dukkansu babu mai suturar ƙwarai a jikinsu, sun ciccire fararen uniform ɗinsu sun zubar a tsakiyar ofis ɗin, sun rufe masu yana cin dukkansu a tare. Rankatakaf ya canja furnituring ɗin ɗakin, ya dawo da tebul ɗin ofis ɗinsa zuwa gaban three seater biyu suna zaune a kujerun, Kausar tana akan tebul ɗin. Kallon su yayi ya rungumo Kausar ya janyo Batula ya rungume su side by side, nonuwansu sun mannu akan ƙirjinsa suna gogan su. Ku nurses ɗin nan daban kuke, ga daɗin tsiya, gashi ba kwa tsoron ciki ko virginity. Harshenta ta sa tana laso wajen sajensa har zuwa kunne, kana ta ɗan hura masa iska a kunne. Doctor kenan. To ai mai tsoron ciki ƙananun ƙwari ne. Ka manta mu ne ake cikin ake kawowa mu zubar? To mu ji tsoron ciki akan mene? Ai sai dai cuta ɗan himin a ƙasar Hausa ne kaɗai har yanzu kan mutane ke tukunya, amma kowa ya waye ba a damu da wani budurci ba, kai dai ka ji mace na da daɗi shikenan. Ai ko ba haka ba. Shafo bayan wuyarta yayi a hankali, a haka ne my love? Ɗaga kai tayi alamar eh, sannan ta haɗa bakinsu waje guda ta lumshe ido tana tsotson harshenta. Hankaɗe shi tayi ya baje akan tebul ɗin. Suka haɗa baki da Kausar da Batulan suka yi kissing junansu. Kana Kausar ta kamo dick ɗinsa ta fara shanyewa tana shafa ƙasan maransa a hankali. Ita kuma Batula nonuwanta ta zura hannunta take matsa su. At the same time shi kuma yana wasa da durin Batulan yana jin wani shauƙi. Ga gantsara-gantsaran 'yan mata tsirara suna lesbian suna shanye masa bura cike da ƙwarewa kamar cikakkun matan gida. Hankalin Batula ne ya fara tashi saboda yanda yake caccakin durinta in ya ji zau buransa na basa bayani daga bakin Kausar. Yatsunta biyu ta saka a bakinta tana tsotsewa, tana wulwula yatsun a cikin bakinta tana lumshe ido tana jujjuyawa ɗuwawunta kamar mai son yin step dance. Yatsarta ɗaya da ta sa a cikin durinta yana fingering ɗinta. Ganin ya shiga zurf bai kama sa ba, Ya sa ya ƙara tura yatsansa biyu ya shiga lanƙwasawa yatsunsa da ƙarfi yana ƙwaƙule ta gefe da gefe kamar wani mugu yana son ɓara ta da ƙarfin tsiya. Yana wani irin nishi duk da gudun AC haka suka jiƙe da zufa. Wani irin nishin gardawa yake yi. Ah wash! Tale cinyoyinta Batula ta yi saboda azaban daɗi, bata san sanda ta angaje Kausar ba, ta haye ruwan cikinsa ta buɗe masa gindinta sosai yana facing fuskarta, ita kuma ta nutsa a cikin tana shanyewa tana mulmula jakar golayensa tana daɗa dannawa har ƙarshen maƙoshinta. Haka idonta ya duddulo waje, wani miyau mai kauri da ya haɗe da ruwan maziyyi ɗinsa da ta tatso ta saƙon kaciyarta haka yake bin bakinta. Ah fusha fusha fusha. Ƙara Kausar ta saki ta fusgo ɗayan roommate ɗinsu da ke faman ƙwaƙular durinta ita kaɗai, ta ɗaura kafaɗarta ɗaya a saman kujerar. Ai kuwa fusgo ta tayi ta cusa mata nononta a baki. Wayyo, sha mun, sha mun, ci ni a durina, ci ni da yatsar ki, ci ni ki cinye ni mun tsuliyata, wai ash. A take suka sarƙe suka ƙanƙame juna suka shiga birgima a ƙasa suna cin junansu kamar mayunwatan zakuna, sai birgima suke yi a ƙasan ofis ɗin. Su sun ma manta a inda suke bare su yi tunanin marasa lafiya na jiransu a waje. Ba zato Adams ya turo ƙofar ya shiga ɗif suka ɗauke wuta, amma ba wanda ya iya motsawa saboda gaba ɗayansu sun gama nutsawa a cikin sha'awan ɗan uwansu. Dr. Jabir ne ma mai ƙarfin halin zare yatsansa a durin Batula, amma ya kasa ɗagowa bare ya san wanda ya shigo saboda ya gama luluwa cikin maji daɗi. Batula kam ta riga ta gama ƙosawa a ci ta, don haka duk da jin an buɗe ƙofa bai sa ta karaya ba, kawai sama-sama take masa da HQ ɗinta, ita dai ya ci ta kawai take fata. A hankali suka ji kuma an rufe ƙofar, hakan ya tabbatar musu da koma waye ya tafi kuma ya ga ɗayan aikinsu. Cak ya ɗaga Batula ya maida kayansa, amma still su Kausar lesbian ɗinsu suke yi. Ita kuwa Batula sai binsa take tana hayewa tana ya ci ta ko bugu biyar ya mata ya zare, at least za ta ji dama-dama. Fafur ya ƙiya, haka ya tura ƙatuwar buransa a cikin wando ya koma kan kujerar aikinsa ya zauna ya ɗaka ma su Kausar wani tsawa wanda ya sa su sauke wasu wawayen ajiyar zuciya tamkar waɗanda aka watsa ma ruwan zafi. "This is hospital, setting out from my office." Firgigit suka miƙe suna ɗawa-rawan neman uniform ɗinsu. A hargitse suka shirya, har sun kai bakin ƙofa ya ƙwala musu kira, "Oya, ku gyara min zaman ofis ɗina yanda yake da kamar marayu." Haka suka bi umarninsa jiki a sanyaye saboda jikinsu da ke a mace tsabagen sha'awa da ke cin su. Suna gamawa Batula ta kalle su ta ce, "Sai yaushe in zo gidanka don Allah anjima?" Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na uku. Jama'a, mu haɗu a kashi na huɗu.